أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'ummar musulmi, duba-duban masoya masu bibiyar mu a cikin wannan tasha Guzurin Alkiyama, ine mana barka da wannan lokaci da fatan mun yi lafiya. Allah ya mana muwafaka. A wannan bidiyo na mu sabo, za mu gabatar muku da bidiyo wanda zai koyar da mu yanda ake yin alwala da hukuncin kowane aiki daga cikin ayyukan alwala. To, alhamdulillah, ita dai alwala, al'ummar musulmi, shar'antacciyar abu ce daga cikin shari'ar musulunci wadda take tilas, wajibi ne a gabatar da ita kafin yin sallah. Amman taimama takan mai mata, ma'ana a yi taimama a bar alwala idan an samu sababi. Sannan kuma ita alwala tana kasancewa bayan samun tabbaci na tsarkin jiki ga baki ɗaya. Dan ba za ka yi alwala ka fuskanci Ubangijinka da niyyar munajati da niyyar gani ba, alhali cikin jiki akwai najasa tare da shi ba. Wannan kenan. Sannan abu na farko shine mutum ya halarto da niyyar yin alwala. Manzo Allah na cewa innamal a'malu binniyat, innamal a'mal binniyat. Dukkan ayyuka sai da niyoyinsu ladan suke tabbata, suke zama aiki cikakke a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan wannan niyya farilla ce. Sannan kuma ba sai ka furta ba, yawwa, ka ƙudirce a ranka kawai shine, furtawar bai da wata ma'ana. Sannan samun bagire, ma'ana wurin da za ka yi alwalan nan ya zama ɗahiri, tsarkakakken wuri, kakka zauna gefen najasa ko gefen ƙazanta. Ishara ga cewa za ka yi gani da Maula subhanahu wataala. Kada daga tashin ka wurin najasa sai wurin Ubangiji. A'a, tun farko fara girmama sallaka ta hanyar zama wuri ɗahiri, ƙamsasashe, mai ban sha'awa. Wannan kenan. Sannan kuma sai ka yi ƙoƙari ka ajiye abin alwalarka a ɓangaren hannunka na dama. A hannun dama, idan abin alwalan nan bai da marfi, buɗaɗɗen baki gare shi, malaman sun ce ka ajiye shi ɓangaren dama. In kuma yana da baki mai marfi, in bakinsa rufaffe ne, shikenan kana iya ajiye wannan abin alwala naka a ɓangaren hagu. Wannan kenan. Sannan za ka fara da aswaki, ka goge bakinka, ka aswaki ko ina, ka goge lungu da saƙo, ko ba haka ba? Saboda za ka gani da Ubangijin talikai baki ɗaya, Maula subhanahu wa ta'ala. Ya kamata ka je ma Allah kana ƙamshi, ko baka ƙamshi to kada ka je kana wari. Wannan kenan. Sannan shi aswakin nan ba dole ba ne ba, mustahabbi ne, abin so ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa raka'atani bi siwakin khairun min 70 raka'atan bila siwak. Raka'a biyun da a wajen alwalatta aka yi daure aka yi aswaki tun fara alwalatta, to tafi raka'a 70 da za a yi ta yi ana kwamawa, ana biyu ana sallamewa, wadda bata samu arzikin aswaki ba. Aswaki muhimmi ne. Sanda mutum zai fara alwala ya fara da sunan Allah subhanahu wataala, ce bismillah. Saboda muhimmancin ta, malaman fiqh sun ce da mutum zai manta faɗin bismillah a farkon fara alwalarsa, to a tabiha athna alwudu, ya zo da ita a tsakiyar alwala ana buƙata. Akwai hadithin ma'aiki da sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya alwala ba tare da ambatan sunan Allah ba, to alwalan ma babu ita. Wannan kenan. Sannan sai mutum ya wanke hannuwansa guda biyu zuwa wuyan hannu, ya wanke hannunsa sau uku, ya ƙara zubawa ya wanke, ya ƙara zubawa ya wanke, sai ya dawo wannan shi ma ya wanke, ya dawo wannan ya wanke, ya dawo wannan ya wanke. So uku uku kenan ko? Ya fara da dama sai ya dawo na hagu. An fahimta ko? An fahimta. To wannan Abin da zai yi kenan, kuma ya tabbatar da yana tsefa hannunsa a wajen wankin, yana tsefa hannun, yana shigar da yatsa cikin yatsa, saboda dattin da zai iya makalkalewa wala Allah a tsakanin yatsun. Ta hanyar tsefewar zai fitar da dukkan wani abu da zai iya makalewa. Yin wannan wanki so uku uku na hannaye sunna ne, sunna ne. An fahimta ko? Sannan zai kurkura bakinsa, ko in ce ya kuskura bakinsa sau uku. Dama already tintini ya fara da tsaftace haƙoransa. Yanzu tunda ya zo ɓangaren baki, ba sai ya dinga sa yatsa ko kuma ya sa asuwaki ba a daidai lokacin. Kawai kuskura zai, in ya zuba haka sai ya watsai, sai ya watsar lungu da saƙo, ya buga ruwan sai ya watsar. An fahimta ko? An fahimci wannan? Shine kuskuren baki sau uku. Kuskuren bakin nan jama'a sunna ne. Abin da ke gaba shine shaƙar ruwa da fyatuwa sau uku. Shine al-istinshaq wal istinthar, shaƙar ruwa da fyatuwa sau uku. Shi ma wannan sunna ne. Abin da ke gaba shine sai wanke fuska sau uku. Ya wanke fuskarsa sau uku. An fahimta ko? Wanke fuskan nan farilla ne. Zai fara wanke fuskarsa tun daga farkon matsarar gashin kai nan kenan, nan farkon gashi ila akhiri zakan, haka malaman fiqh suka ce, zuwa ƙarshen haɓarsa nan nan. Ya tabbatar da yawon ɓangaren tsawon fuska kenan. Faɗin fuska fa ma bainal udhunain, tsakanin kunnuwa biyu, tsakanin kunnen dama da kunnen hagu, ya tabbatar ko ina ruwa ya kai wurin tare da cuɗawa. Wannan kenan. Abin da ke gaba shine sai ya wanke hannayensa zuwa gwiwar hannu sau uku. Ma'ana haka tun daga nan har zuwa nan gwiwa hannu sau uku. In yi sau uku sai ya dawo wannan hannun shi ma ya wanke daga nan zuwa gwiwa hannu na hagu kenan, shi ma talata marratin sau uku. An fahimta ko? Yin wannan farilla ne. Yin wannan farilla ne. Abin da ke gaba shine sai shafar kansa. Ya taɓa ruwa haka ya shafi kansa. An fahimta ko? Yawwa. Zuwan haka farawa daga nan zuwa ƙeya shine zuwa. Wannan farilla ne in ji malaman fikihu. Zai zo har zuwa ƙeyarsa. An fahimta ko? Farilla ne wannan. Sai dawowa da shafar kan, tunda ya ɗauka daga nan ya kai ƙeya, to dawowa da hannuwa haka shi kuma wannan mustahabbi ne, abin so ne. Ita shafar kan nan ƙasa da haka ma tana isa. Kana iya yin haka kawai in ka taɓa ruwa, ka ɗan shafi ɗan saman kanka, ko ya ne, ko kamar gashi biyar ka taɓa, wasu malaman sun ce ta wadatar. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Abu na gaba shine shafar kunnuwa cikinsu da wajensu. Haka ne ko? Shafar nan nasu sunna ne, kuma an so a sabunta ruwa a lokacin shafar kunnuwa. Ba da lemar hannunka da ka shafi kanka, ba da wannan lemar za ka wuce ka shafi kunnuwa ba, sai ka ƙara sabunta sabon ruwa, ka ɗan taɓa sabon ruwa da me kunnuwan su samu shafuwa gamammiya mai kyau. Yin haka sunna ne. Sannan sai wanke ƙafafuwa zuwa idan sawu, zuwa ƙasusuwan nan guda biyu na ƙafa masu ɗan tudu. An fahimta ko? Saboda faɗin Maula subhanahu wataala, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An fahimta ko? Zuwa idan sawu. Yin har sau uku, ka wanke ka ƙara wankewa, ka wanke ka ƙara wankewa, ka wanke ka ƙara wankewa, sai kuma ka dira ƙafar hagu. An fahimta ko? To yin wannan farilla ne, kuma za ka dinga wankin ƙafarka kana tsatsefa yatsun ƙafafuwanka saboda maƙalewar najasa ko wani abu wanda bai kamata a yi munajati da Ubangiji da shi a cikin ƙafa ba. An fahimta ko? To tsatsefa wannan yatsu na ƙafa sun ce sunna ne. Sannan kuma sai cuccuɗawa, kana zuba ruwan kana mutsukawa, kana dirzawa, ba zuba ruwan sharara kawai yana zuwa, a ka dinga ɗan mummurzawa. Kuma da yin alwalarka cikin hanzari, kada kana alwala kana waya da mutane, sai ka yi waya, ka yi waya kuma ka ɗora, ko kuma ka tashi kai wannan, kai wancan abu, kai wannan abu, ko kuma ka ci wannan, ka ci wannan, sai kuma ka ɗora alwala. Ba ka da alwala, saboda sun lissafa gaggautawar nan yin ta a bugu ɗaya a lokaci ɗaya farilla ne daga cikin farillan alwala.
Wannan shine. Sannan sai addu'a ta kammala alwala. Wannan addu'a a baso ce, mustahabbi ce. Ita ce mutum ya ce: "Bismillahir rahmanir, Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin", a lokacin kansa na sama haka. An fahimta ko? Wannan mustahabbi ne. Sai iqama. Ita kuma iqama sunna ce a karfafawa, sunna ce a karfafawa a haƙƙin mazaje, amma babu yin iqama, babu yin kiran sallah a haƙƙin mata. Mace ba za ta yi iqama ba, ba za ta yi kiran sallah ba. Yanda iqaman nan take shine mutum ya ce: "Bismillahir rahmanir, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah." An rawaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko in ce an rawaita cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan wanke gaban alwalarsa, ma'ana yakan yi alwala wanki ɗaiɗai. Wani lokacin sai a ga yayi wanki biyu, wani lokacin yayi wankin gabansa wanki uku uku. Shine aglab, shine mafi rinjaye, mafi yawa wanki uku uku yake, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibi dai abin nema ga mai alwala ya tabbatar da kowace gaba ruwa ya kai mata, ta game da ruwa kuma an dirza. Kar a manta da subscribing na wannan tasha Guzurin Alkiyama. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji, Allah ya tara mu a Darussalam, Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu. Guzurin Alkiyama TV, kar a yi wasa da subscribing ɗinta. Akwai abubuwa dankam ƙasa da aka tattala saboda al'umma, da kuma abubuwa rututu suna ta biyowa baya kamar ruwa marka. Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka.